أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwar mu har zuwa yammacin yau, 5 ga watan Ramadana, hijira 1440. Mun tsaya a ƙarshen Suratul Qiyama jiya, a yau za mu tashi farkon Suratul Insan ko kuma Suratul Dahar. Ita Suratul Insan ita ce sura ta 76 a cikin jerin surori na Alkur'ani mai girma, kuma tana ɗauke da ayoyi 31. Amma ita Suratul Insan, malamai sun yi saɓani akan ko makkiya ce ko madaniya. Mafi yawa dai sun tafi akan cewa sura ce wanda take makkiya, bi ma'ana an saukar da ita a Makka. Amma akwai waɗanda suke ganin a Madina aka saukar da ita. Waɗansu kuma suna cewa wani ɓangare nata an saukar da ayoyin a Makka, wani ɓangare na Suratul Insan kuma an saukar da ayoyin a Madina. Wallahu alam. A yau za mu tashi a farkon wannan surar, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wannan surar, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah maɗaukakin sarki ce, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah ce hinun, wani ɗan lokaci, hal ata, lalle ya biyo, alal insani, ya zo akan ɗan adam ko akan mutum, min ad-dahri, wannan ɗan lokacin na diga cikin zamani, lam yakun, shi wannan mutumin bai zamanto ba, shay'an, wani abu, mazkuran, abin ambatawa. A nan Allah maɗaukakin sarki yana nufin Annabi Adam. Idan aka ce al'insan a nan, ana nufin Annabi Adam. Allah ya ce akwai wani ɗan lokaci. Hinun, idan aka ce hinun, kama daga daƙiƙa 1 har zuwa sa'a 1 har zuwa kwana guda zai iya ɗaukan hinun. Yana iya ma ɗaukan har zuwa shekaru. Ɗan lokaci dai kawai ake nufi. To, wannan ɗan lokacin ya taɓa biyowa a kan shi babanmu Annabi Adam, wanda a wannan lokacin shi Annabi Adam bai zamanto shay'an mazkuran, abu ne wanda ake ambata shi ba. Waɗansu malamai suka ce tsawon lokacin hinun ɗin nan, waɗansu suka ce shekara 40, waɗansu suka ce a'a, shekara 120, waɗansu suka ce shekaru 160 su ne hinun. Wai Allah maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam daga laka aka ɗebo aka halicci Annabi Adam. Allah ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Sa'an nan sai aka ajiye wannan gangan jikin Annabi Adam, yana nan, an gama halittarsa, an gama komai da komai, sai aka ajiye shi tsawon wani lokaci, ba a busa masa rai ba. To, tunda ba a busa masa rai ba, wannan lokacin shi Adamu bai zamanto wani abu ne wanda ake ambata shi ba, bai zamanto komai ba, lam yakun shay'an mazkura. Sa'an nan shi mazkur yana iya zamantowa Abin da aka ambata ko abin da yi suna. Don kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya saukar mana da Alƙur'ani, fihi zikrukum afala ta'qilun, ko? Wato daraja da ɗaukakar ku yana cikin wannan littafi na Alƙur'ani. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Wai a nan sai ya zamana shi Annabi Adam ya zamanto abu ne wanda yake abun ambato a wurin Allah, amma sauran mala'iku da halittu gaba ɗaya ba su ɗau Annabi Adam a bakin komai ba, har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya busa masa rai. Da ya busa masa rai, sa'an nan kuma ya sanar da shi waɗansu abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta ya sanar da shi waɗannan abubuwa saboda ya ɗaukaka darajarsa. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da Annabi Adam sunayen waɗansu abubuwa. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ilimi, ya ba shi hikima. To sa'an nan sai ya umarci mala'iku su zo su ma Annabi Adam sujada. A wannan lokacin da mala'iku suka zo suka wa Annabi Adam sujada, Iblis ya ƙiya ma Annabi Adam sujada. Daga nan kuma sai sunan Annabi Adam ya yaɗu a cikin halittu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci wata halitta. Yanzu wannan halittar ta fi sauran halittu gaba ɗaya daraja. Har ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mala'iku sun faɗi sun ma wannan halittar sujada. To a wannan lokacin sai ya zamana ya kasance shay'an mazkuran. Amma kafin nan ya zauna wani lokaci lam yakun shay'an mazkura, bai zamanto wani abu wanda ake ambatawa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana gwada mana farkon halittar babanmu Annabi Adam kenan. Ga yadda ya kasance da babu shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya halicce shi. Bayan halittarsa da Allah ya yi, sai Allah ya ajiye shi na tsawon wani lokaci. Mala'iku suna gicewa a kansa, sauran halittu suna biyowa ta kansa, ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Amma Allah Maɗaukakin Sarki da hikimarsa ya zo ya busa masa rai, ya karrama shi, ya ba shi ilimi, har ya zamana ya fi mala'iku daraja. A sai idan mutum ya kasance mai ɗa'a da biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, darajarsa za ta ɗaukaka har ya zamana darajarsa ta fi darajar mala'iku. Idan ko ya zamana ƙasƙantacce mai saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, to zai ci gaba da ƙasƙanci ne har ya zamana dabba ta fi shi daraja. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Sai Allah ya ce, "Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira." Allah ya ce, "Inna khalaqnal insana," lallai mu muka halicci ɗan adam, min nutfatin, daga ɗigon ruwa, amshajin, wanda yake mai shakuɗe da juna, nabtalihi, don mu jarabce shi, shi ɗan adam ɗin, faja'alnahu, sai muka sanya shi sami'an, mai ji, basiran, mai gani. A nan kuma an koma akan zurriyar Annabi Adam. Zurriyar Annabi Adam. A ayan farko, a bayanin waɗansu malamai, ana magana ne akan Annabi Adam kaɗai. Duk da cewa akwai waɗanda suka ce aya farko ma tana magana ne akan zurriyar Annabi Adam. To idan akan zurriyar Annabi Adam ne, sai ya zama na hal ata alal insani hinun min ad-dahr ɗin nan, wai tsawon zaman da yaro zai yi a cikin cikin mahaifiyarsa. Tun ran da ta ɗau juna biyu, tsawon wannan zaman da zai yi a cikin cikin mahaifiyarsa har tsawon wata 9 ko sama da haka kaɗan ko ƙasa da haka kaɗan, wannan shine hinun min ad-dahri. A wannan lokacin ɗan adam ɗin ba komai ba ne, ba a san ma shi wane ne ba, illa iyaka mahaifiyarsa kaɗai ta san tana ɗauke da wani abu, wai juna biyu, ba ta san ita ma me za ta haifa ba, ɗa namiji ko na mace, ko tagwaye ne, mai cikakken gaɓɓai ne, ko wanda yake mai naƙasasshen gaɓɓai. Duk wannan Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya bar wa kansa sani. To a nan sai Allah ya ce, "Inna khalaqnal insana," mun halicci ɗan adam, zurriyar Annabi Adam kenan, min nutfatin, diga ruwa, amshajin, wanda yake a shakuɗe da juna. Idan aka ce amshajin, malamai suka ce idan abu wanda yake ruwan ƙwai, yellow kenan ko, ya haɗu da farin abu, sai a ce wannan amshaj. Shakuɗaɗɗe wanda yake daga waɗannan launuka guda biyu, sai a kira shi amshaj. Abin da ya sa Allah ya kira shi amshaj, saboda malamai suka ce ai idan ka duba halittar ɗan adam ɗin, ya yi kama da halittar waɗansu dabbobi. Yanzu idan ka ɗauko ƙwai ka fasa, me za ka tarar?
Akwai wani ɓangare daga cikin wannan ruwan ƙwan za ka ga fari sal, wani ɓangare kuma ya yake? Yana nan yellow, ko ba haka ba? To haka nan malamai suka ce haka nan maniyin ɗan adam yake tsakanin ɗa namiji da ɗa na mace. Shi maniyin ɗan adam ma'un adyabun ghalizun, ko ba haka ba? Ruwa ne wanda yake fari mai kauri. Wa amma ma'ul mar'ati fa asfarun raqiqun. Ita kuma na mace maniyinta asfarun, yellow ne, raqiqun kuma mara kauri. To wai haɗuwar wannan maniyin ɗa namiji da ɗa na mace, kun ga duk waɗannan siffofi guda biyu sun haɗu, ga fari ga kuma wanda yake yellow. To daga nan wannan haɗuwar ne aka samu aka halicci ɗan adam ɗin. Shi yasa aka kira wannan maniyin bayan haɗuwarsa amshajin, shakuɗaɗɗe wanda yake daga launuka guda biyu, yellow da kuma launi wanda yake fari. Nabtalihi, don mu jarabci shi ɗan adam ɗin. Bayan an halicce shi ana buƙatar a jarabce shi, to me zai sa a jarabci mutum? Sai idan mutum yana da kamalar da za a jarabce shi, ko ba haka ba? Idan yana da cancantar da za a bashi wannan jarabawar, sa'an nan za a bashi. To Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam yana buƙatar jarabci ɗan adam, sai ya sanya shi sami'an, mai ji. Wannan ji yana da muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Idan ya zamana ji mai amfani, to mutum zai zamanto shiryayyen mutum. Idan ya zamana jinsa kuma bai da amfani a gare shi, to mutumin ya halaka. Shi yasa ake buƙatar mutum ya yi kyakkyawan sauraro, ya rinƙa jin abin da ya kamata ya ji, kuma ya ji yadda zai yi amfani da wannan jin. Kada ya zama jinsa kamar jin dabba. Wa mathalul ladhina kafaru ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Kada ya zamana duk abin da ake bayani na ayoyin Alkur'ani ya zamana suna shigan kunnen ɗan adam kamar kawai yadda dabba take jin sauti idan ana mata tsawa. Basiran, kuma mai gani. Allah ya ba mutum ji, sa'an nan ya ba shi idanu waɗanda zai kalla da su, ya ba shi kuma basiran da zai iya tunani, kyakkyawar tunani. To sa'an nan bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutum waɗannan kafofi guda biyu, waɗanda su ne za su sada duk abin da ake buƙata zuwa ga zuciya, sa'an nan zuciya ta haɗu da ƙwaƙwalwa, sa'an nan su tantance abin da ya kamata ɗan adam ya amfani da shi da abin da ya kamata ɗan adam ya yi watsi da shi. Kun ga idan mutum ba ido ko kuma babu basira, to ba zai iya sanin komai ba. Idan aka ce mutum bai da fahimta, sai ka wuni karantar da shi, ka kwana karantar da shi, ba zai iya fahimtar komai ba. Haka nan mutumin da bai da kunne, idan ka ce za ka karantar da shi, ya za ka karantar da shi? Ko da ka karantar da shi ya fahimci wani abu kuwa, abin da zai kuɓuce masa shi ya fi yawa. To Allah Maɗaukakin sarki da ni'imarsa ya ba ɗan adam waɗannan gaɓɓan, ya sanya su su zamanto sami'an basiran, amma ba don komai ba sai don nabtalihi, za mu jarabci ɗan adam ɗin. Jarabawan da za a ma ɗan adam kuma, za a jarabce shi ne bil khairi, da abubuwa waɗanda suke na alkhairi. Bi ma'ana, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi wani abu wanda yake so a ransa. Wani lokacin kuma Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce shi da abin da bai so a ransa. Wannan duk wani ɓangare ne na jarabawan Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan Allah zai bashi, zai jarabce shi ta hanyar zai gode wa Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da ya ga kansa a cikin wadata. Sa'an nan kuma zai yi haƙuri a lokacin da ya ga kansa a cikin matsi da wahala, ko kuma a'a, ba zai gode wa Allah ba a lokacin da ya ga kansa a cikin wadata, ko kuma zai yi fushi da Allah a lokacin da ya ga kansa a cikin matsi. Wannan duk babi ne na jaraba da Allah Maɗaukakin sarki zai ma ɗan adam. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai jarabci ɗan adam da ya wajabta masa waɗansu abubuwa, ayyuka kaman ayyuka na ibada. Sa'an nan ya jarabce shi ta hana shi waɗansu abubuwa. A haramta maka abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne, abu kaza kuma wajibi ne kai, abu kaza kuma wajibi ne kai, abu kaza kuma wajibi ne kai. Wannan shine manufar halittar ɗan adam ɗin. Ba don kawai an halicce shi don mu zo mu yi abin da muka ga dama mu tafi, a'a, Wannan ita ce manufar da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu. Kun ga daga farko ya ce, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Malamai suka ce lokacin da mala'iku suka fahimci cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi Adamu amanar da aka ba su, da su da sammai da ƙasai da duwatsu gaba ɗaya aka ba su wannan amanar, suka ji tsoro, suka ji tsoron karɓa wannan amana, suka ga Annabi Adam ya karɓi wannan amana. A wannan lokacin kowane mala'ika sai ya rinka jin tsoron al'amarin Annabi Adam, saboda ya ɗau nauyin amanan da ta gagare su karɓan wannan amanar. Su mala'iku sun kasa karɓa, sammai sun kasa karɓa, ƙasai sun kasa karɓa, duwatsu sun kasa karɓa. To ga Annabi Adam ya karɓi wannan amanar. To sai suka jinjina wa Annabi Adam, suka karrama shi, suka girmama shi. To wannan girmamawan za mu samu ne kaɗai idan ɗan adam ɗin ya zamanto yana bin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi, yana barin abin da Allah ya hane shi. In ba haka ba, to ka duba ka ga matsayinka, kai menene? Khalaqnal insana min nutfatin amshajin. An halicci ɗan adam daga maniyi cakuɗaɗɗe. To daga wannan lokacin kai baka san ma za a halicce ka ba, kai baka kasance komai ba. Allah ya zo ya ɗau halittarka mataki, mataki, mataki. Allah ya ce, "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa, fa khalaqna al-'alaqata mudgha, fa khalaqna al-mudghata 'idhama, fa kasawna al-'idhama lahma." Matakai guda nawa? Wajen guda biyar ko? Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. An halicci ɗan adam min sulalatin, daga dangin, min tini, na daga ƙasa. Ba nan ne farkon ɗan adam ɗin ba? Farkon Annabi Adam kenan ba? Summa ja'alnahu nutfatan. Aka tashi daga wannan matakin, yanzu aka maida shi ya zamanto ba a halittar mutum kuma daga ƙasa. Nutfatan, da maniyi ake halittarsa, da ruwa. Fi qararin makin, wanda aka sanya shi a cikin matabbata wanda yake makinin, wanda yake tsararre, a cikin mahaifar mahaifiya. Idan maniyin ne ya zauna, babu wani makhluki da zai je ya ɓata wannan halitta ta Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare wannan, iska ba za ta taɓa ba, ƙura ba za ta taɓa ba, wani datti ba zai kai wannan gurin ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada, ya ajiye kayansa. Saboda ana so a fitar da wani ɗan adam wanda yake da siffa iri kaza. Wannan ɗan adam inda zimmar idan ya zo duniya zai bauta wa Allah, ya kaɗaita Allah da bauta, amma shi ɗan adam iya koma ya zamanto kangararren bawa. Allah tsare mu. Thumma khalaqna an-nutfata alaqatan. Sa'annan aka sake ɗauko wannan ruwan aka maida shi ya zamanto jini. Mataki na nawa? Ba na uku kenan ba? Thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudgha. Aka ɗauko wannan gudan jinin kuma aka sarrafa shi ya koma ya zamanto mudgha, tsoka na nama. Thumma fa khalaqna al-mudghata idhaman. Aka canza yanzu kuma daga tsokan nama kuma ya koma ya zamanto ƙashi. Fa kasawna al-idhama lahman, wannan ƙashin kuma aka zo aka lulluɓe shi da nama, ya koma ya zamanto akwai idanu, akwai kunnuwa, akwai hanci, akwai baki, akwai ƙafafu, akwai hannaye, akwai ciki, akwai ƙirji, akwai, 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 ga sunan dai ba iyaka. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Sa'annan kuma aka sarrafa shi 40, 40 ayyam. Sa'annan aka zo aka busa masa rai. To ta ya ɗan adam zai koma ya zamanto kuma Allah ya ce masa kayi ya ƙi, ka bari ya ƙi bari? Ina ɗan adam ɗin da ya isa ya jayayya da Allah? Ina ɗan adam ɗin da ya isa ya ɗaga kansa yana taƙama, yana tinƙaho, yana nuna kansa shi ma wani abu? Menene kai? Menene ɗan adam? Ba mu zamanto komai ba. Daga ƙarshe kuma ɗan adam zai zamanto mene? Mushe. Idan ya mutu, haka nan za a lulluɓe shi a cikin likkafani, a je a jefar da shi a cikin rami. Shikenan fa, taƙamar gaba ɗaya ta ƙare. To amma idan ɗan adam in ya kasance mai tsoron Allah, wanda yake biyayya ga Allah, wallahi hatta ƙasa ba ta cin naman jikinsa. Da yawa daga cikin bayin Allah akwai waɗanda ƙasa ba ta taɓa jikinsu, yadda aka binne su haka nan za su zauna har ranar gobe kiyama. Saboda darajar Da'a ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayinsa na ƙwarai. Wannan ayar tana daga cikin wato dalilin da ya sa wani Bayahude ya musulunta yayin da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka ce kai annabin Allah ne da gaske, ka gaya min ya ake yi ake samun ɗa namiji daga ɗa na mace? Ya ake haifan ɗa namiji da ɗa na mace? Yace shi a ilimin su Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu da wannan ilimin a cikin littattafansu. Amma idan shi annabi ne da gaske, shi ma Allah zai saukar masa da wannan ilimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wannan abu mai sauƙi ne. Kawai mani tsakanin maniyin ɗa namiji da ɗa na mace. Maniyin ɗa namiji yana nan fari ko mai kauri. Maniyin ya ta mace kuma yana nan fatsi-fatsi, sa'an nan ko mara kauri. Idan suka haɗu, a yayin da maniyin ya ta mace ya kasance a sama, to za a haifi ya ta mace. Idan maniyin ɗa namiji ya kasance a sama, to za a haifi ɗa namiji. Idan maniyin ɗa namiji ya kasance shine a sama, sa'an nan kuwa shi ya fi yawa, to za a haifi ɗa namiji ya zamanto kuma yana kama da dangin uba. Idan na maniyin namiji shine a sama ya kasance kuma shine ɗan kaɗan, to za a haifi ɗa namiji amma zai yi kama da dangin uwa. An gane ko? Ba Yahudin da ya ji wannan kawai shi kenan sai ya ce, to na shaida kai manzon Allah ne. A nan take musulunta. Saboda me? Shi ya zo ya yi tambaya da kyakkyawar manufa, ba tambaya ta izgili ba. A'a, dama ana buƙatar mutum idan kana da ilimi, ba duk abin da aka kawo maka za ka karɓa ba. Ka yi amfani da iliminka. Wannan ilimin Allah Maɗaukakin Sarki bai ajiye ilimi banza, kowane iri ilimi ne. An gane ko? Kowane ilimi ne yana da amfani. Don haka idan kana da ilimi, ka yi da amfani da iliminka wurin tantance abubuwa. Amma idan baka da ilimi, to shikenan, kada ka rinka gardama. Allah sa mu gane. Sai Allah ya ce, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Bayan an halicci ɗan adam ɗin, an bashi waɗannan kafafin, inna hadainahu, sai muka shiryar da shi as-sabila, tafarki. Aka sanar da shi tafarkin addinin musulunci, aka sanar da shi tafarkin tauhidi, aka sanar da shi tafarkin iblis, aka sanar da shi tafarkin da zai kai mutum wutar jahannama. Aka sanar da shi hukunce-hukunce da dokoki da abin da yake gaskiya da abin da yake ƙarya da abu mai kyau da mara kyau da haramun da halal, gaba ɗaya an sanar da ɗan adam. Ba shi kenan ba? To Allah ya ce shi kenan, ya gama aikin da zai ma ɗan adam. Yanzu abin da ya rage ga shi ɗan adam ɗin shi kaɗai ya rage ya ma kansa zaɓi. In ma shakiran, ko ma ya yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga wannan shiryar da aka masa, wannan baiwar da aka masa, kyautan da aka masa ta musamman. Ba wahala ya yi aka zo aka bashi wannan kyautar ba, ba fitar da kuɗinsa ya je ya sayo wannan kyautar ba, sa'an nan kuma ba a ce masa ya biya ba. Kawai haka nan ya zo ya tarar da kansa Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi gaɓɓai gaba ɗaya lafiyayyu, yana ji, yana gani, yana fahimta, yana gudanar da al'amuransa. An sanar da shi kuma ya gane cewa Allah yana da mahalicci, sa'an nan kuma wannan mahalicci yana buƙatar kaza da kaza da kaza, bai buƙatar kuma abu kaza da kaza. Yanzu abin da ya rage kawai ya gode wa Allah, ya rungumi umarnin Allah, ko ba haka ya kamata ba? Wannan shine godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda za a masa. Amma duk wani abin da za ka yi in ba wannan ba, to ya zama na kuma butulci ne. Wa in ma kafura, ko kuma ya zama na ya butulce wa Allah Maɗaukakin Sarki. Malamai suka ce shakiran ya kamata ya zo da kafira, in ma shakiran wa in ma kafira ko? Amma shi kafura siga ce ta mubalaga, ta kaiwa matuƙa wurin wannan aiki. Shakiran kuma ba haka ba. Me yasa aka kawo su haka, in ma shakiran wa in ma kafura? Saboda shukru ɗin, godiya ga Allah, shi ya fi ƙanƙanta a cikin al'umma. Mafi yawa abin da yake gudana a cikin al'umma shine butulci. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da ya zo bayani akan butulci, ya ce kafura, ko ma ya zama na mai yawan butulci. Dan idan ka yi butulcin, idan ka butulce wa Allah, ka kafirce wa Allah, to kafircin naka ya kai makura. Don ba dalilin abin da zai sa mutum ya butulce wa Allah. Menene ɗan adam ɗin ya rasa? Menene bai samu ba? Yadda kake gudanar da rayuwarka, da an ce za ka rinka biya ne, Wannan kallon da kake a duk lokacin da ka kalla, a ga abin da zaka biya ƙarshen wata. Numfashin da kake yi, ga abin da zaka biya ƙarshen wata. Sa'an nan motsa hannayenka da kake yi, ga abin da zaka biya ƙarshen wata. Ƙafafunka da kake tafiya da su, ga abin da zaka biya ƙarshen wata. Sa'an nan harshenka da zaka ji zaƙi da ɗaci da tsami da makamantansu, ga abin da zaka biya ƙarshen wata. Ɗan adam ya isa ya biya wannan ne? Bai isa ya biya ba. Gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya baka su kyauta. Abin da aka ce kawai abubuwa ne guda biyar: an tu'mina billahi, al-islam ko sallah, kalimatu shahada, sallah, azumi, zakka, hajji. Zakka da hajji ma sai in kana da wadata. Kalimatu shahada, sallah, azumi, ba shi kenan ba. Sai abubuwan da aka haramta, aka haramta, aka haramta, ga su ɗan kaɗan. Idan ka duba ko a nau'uka na abinci ma, abin da aka haramta maka ɗan ƙanƙani ne. Duk sauran Allah ya baka su kyauta, ka je ka ci. Menene a ciki? Allah ya sa mu gane. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura." Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Jabir ibn Abdullah ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Ka'ab ibn Ujrata, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce masa, "A'adhaka Allahu min imarati sufaha." Kaji ko, Ka'ab ibn Ujrata, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ka daga jagorancin wawaye. Kada ya zamana wawa ya zama shugabanku. Qala, "Wa ma imaratu sufaha?" Sai Ka'ab ibn Ujrata ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Menene shugabancin wawaye?" Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Umara'un yakununa min ba'di." Akwai waɗansu shugabanni za su kasance a bayana. La yahtaduna bi hudaya. Ba sa shiryuwa da irin shiryata. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine gaskiya, su kuma su kafe su ce shine ƙarya. Abinda Annabi ya ce shine ƙarya, su kafe su ce shine gaskiya. Abinda Allah yake so, da shi suke faɗa. Abinda Allah bai so, shi kaɗai suke aikatawa. Wala yastannuna bi sunnati, ba sa sunnantuwa da sunnata, ba sa bi irin sunnata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana Alqur'ani da hadisi, ya ce, "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, addu alaiha bin nawajid." Na umarce ku da bin sunnata da sunnan khalifofina ar-rashiduna shiryayyu. Addu alaiha bin nawajiz, ku yi cizo akan wannan sunnar da haƙoranku waɗanda suke tura mana, ku yi cizo da ƙarfi ku riƙe, kada ku yadda sunna ta kubuce muku. To amma sai aka wayi gari an samu waɗansu shugabanni waɗanda suke faɗa da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk ana gaya mana ne wai ɗan adam ɗin ga yadda waɗansu mutane suka kasance. Annabi ya ce, "Faman saddaqahum bi kadhibihim," duk wanda ya gaskata waɗannan shugabanni akan ƙaryarsu, ya bi su akan ƙaryar tasu, wa a'anahum ala zulmihim, ya taimake su akan zaluncin da suke yi na keta haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin Allah, fa ula'ika laysu minni wa lastu minhum. Annabi ya ce waɗannan ɗin ba sa tare da ni, ba na tare da su. Wala yariduna ala haudi, sa'an nan ko ba za su gangaro akan tafkina ba har abada. Wato ma'ana ba za su samu rahmar Allah ba, ba za su kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shugabanni waɗanda za su zo su rinka umurtar mutane akan ayyuka na sabon Allah, ayyuka na zalunci, cin dukiyoyin mutane, zaluntar mutane, cin haƙoƙinsu, ba a ba marayu haƙoƙinsu, ba a ba mutanen ƙasa haƙoƙinsu. Annabi ce duk wanda ya taya su akan ƙaryarsu da zaluncinsu, to bai tare da Annabi, sa'an nan kuma ba zai gangaro akan tafkin Annabi ba. Wa man lam yusaddiqhum bi kadhibihim, wanda bai gaskata su akan ƙaryarsu ba, idan suka zo da ƙarya, mutum ya ce wannan ƙarya ce, ba abun karɓa ba kuma ba abun bi ba. Wa lam ya'inhum ala zulmihim, bai taimaka musu akan zaluncinsu ba, tsare-tsarensu na zalunci da hukunce-hukuncensu na zalunci duk baka tare da su. Fa ula'ika minni, wa'annan ɗin suna tare da ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana minhum, ni ma ina tare da su. Wa sayariduna ala haudi, sa'annan kuma za su gangaro akan tafkina, su sha ruwan tafkina. Allah sanya mu a ciki. Yace, ya Ka'ab ibn Ujrata, as-sawmu junnatun, Kaga azumi garkuwa ce wanda za ta kare ɗan adam daga wuta. Was sadaqatu tutfi'ul khati'ata, ita kuma sadaka tana dishe fushin Allah Maɗaukakin sarki, takan kankare kuma zunubai. Was salatu qurbatun, sallah kuma abu ne wanda zai kusantar da mutum zuwa ga Allah. Aw qala burhanun, ko kuma sallah hujja ce wanda za ta zamanto wa ɗan adam hujja a wurin Allah ranar gobe kiyama. Saboda idan mutum yana sallah, ranar gobe kiyama gaban nan da ake sujjada da su za su rinka haskakawa. Annabi ce: ya Ka'ab ibn Ujrata, innahu la yadkhulul jannata lahmun nabata min suhtin, annaru aula bihi. Duk naman da ya tsira da abin da yake haramun, suht shine haram. Duk naman da ya tsira, wato idan mutum ya ci abin da yake haramun, dalilin haka nama ya tsiro a jikinsa, annabi ce wannan naman bai shiga aljanna. Wuta ita tafi cancanta da wannan namar. Ya Ka'abu, annasu ghadiyani. Ya kai Ka'abu, kasancewa idan aka waye garin Allah, mutane ƙungiyoyi biyu ne kawai. Duk wanda kaga yana tafiya ba zai rasa nasaba da ɗayan ƙungiyar ba. Famubta'un nafsahu, akwai wanda idan ya waye gari Allah zai fita ya je ya ‘yantar da kansa. Dama yana nan a matsayinsa na bawa, amma zai je yi aikin da zai ‘yantar da kansa. Famu'tiquha, sai ya ‘yantar da kansa. Wa ba'i'un nafsahu famubiquha, akwai wanda ko zai fita dan ya halakar da kansa, ya je ya sai da kansa, ya halakar da kansa. Bi ma'ana, idan aka waye garin Allah ka fita, kana bin dokokin Allah, ka ƙaurace wa sha'awoyinka, to wannan ɗin ka ‘yantar da kansa. Don sha'awa takan maida ka ka zamanto bawa. Haka nan kuɗai yakan sa mutum ya zama bawa, ya gadar maka da ƙasƙanci da wulaƙanci. Alhalin kai ɗa ne, kana da ‘yancinka, yanzu ka koma ka zamanto bawa ƙasƙantashe. Amma idan ka bi ɗa'ar Allah, za ka zamanto mutum mai cikakken ‘yanci, wanda yake da hurriya, sa'an nan kuma ka ‘yantar da kanka. Allah sanya mu a cikin bayinsa na ƙwarai. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ma min kharijin yakhruju ila babihi. Idan garin Allah ya waye, babu wani mutum da zai leƙa ƙofar gidansa zai fita, da zimmar zai fita, illa bi babihi rayatani, face akwai tutoci guda biyu suna an kafa su a ƙofar gidansa. Duk waɗannan abubuwan ba ma gani, amma suna nan. Akwai tuta guda biyu a ƙofar gidan kowane mutum. Idan zai fita da safe sai dai ya biyo ta waɗannan tutoci. Rayatun biyadi malakin, akwai tuta guda ɗaya mala'ika shi ke riƙe da wannan tutar. Wa rayatun biyadi shaytani, shaytan shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba. Idan mala'ika ya zo ya riƙe tuta, shaytan shi ma ya yanko tutarsa ya zo ya tsaya a ƙofar gidan mutum. Fa in kharaja lima yuhibbu Allah ittaba'ahu al-malaku bi rayatihi. Idan mutum ya fita ya nufashi aikin Allah da manzon Allah, aikin da Allah yake so, aikin addinin musulunci, to mala'ikan nan sai ya bi shi da wannan tutar. Yana ƙarƙashin tutar mala'ika, yana ƙarƙashin tutar yardan Allah. Falam yazal tahta rayatil maliki hatta yarji'a ila baitihi. Ba zai guce ba, yana ƙarƙashin wannan tuta na mala'ikan nan har ya dawo gidansa. Wa in kharaja lima yusqitu Allah ittaba'ahu shaytan. Idan ya fita ya nufashi aikin sabon Allah, to wannan kuma shaytan sai yayi dariya. Shikenan ya samu abin da yake buƙata, shaytan sai ya daga tutarsa sai bin wannan mutumin. Saboda mala'ika ba zai taɓa binka ba da tuta. Saboda me? Wannan bawan Allah ya fita zai je aikin sabon Allah. Falam yazal tahta rayati shaytani hatta yarji'a ila baitihi. Ba zai guce ba yana ƙarƙashin inuwar shaiɗan. Shaiɗan yana ingiza shi, yana kwaɗaitar da shi, yana ƙara masa himma akan wannan sabon Allah har lokacin da zai dawo gidansa. Allah ya tsare mu. Wato shi yasa idan mutum duk abin da za ka yi, ka zauna ka auna, in magana za ka faɗa, in ma tafiya za ka yi, ka zauna ka yi tunani, wannan tafiyar taka tana alaƙa da mene? Akwai alaƙa da sabon Allah ko akwai alaƙa da ɗa'ar Allah?
Idan ya zama tana alaƙa da sabon Allah, to maza dama ka kimtsa wannan tafiyar, ka maida ta, ka fasa ta. Idan tana alaƙa da da'ar Allah, to shikenan, kai wannan tafiyar. Allah sa mu gane. Mu je gaba.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayyana mana game da ƙungiyoyin nan guda biyu, waɗanda suke imma shakiran wa imma kafura. To Allah ya ce inna a'tadna, lalle mu mun tanada, lil kafirina, ga waɗanda suka kafirta, salasila, akwai sarƙoƙi, wa aghlalan, da kuma ƙuƙumai, wa sa'iran, da kuma wutar sa'ir. Allah Maɗaukakin sarki ce to imma shakira wa imma kafura, wanda ya kafirta ga irin tanadin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Kada mutum ya taɓa zaton cewa zai saba wa Allah, ya kafirce wa Allah, kuma Allah ya ƙyale shi haka. Shi dama umarnin Allah Maɗaukakin sarki na farilla, idan ka sauke wannan wajibin, to ka yi abin da Allah ya umarce ka, ka kuɓuta daga azabar Allah Maɗaukakin sarki akan wannan wajibin da aka ɗaura maka. Sa'an nan bayan haka kuma Allah shi kuma zai baka lada na wannan aikin da kai na ɗa'a a gare shi. Haka nan kuwa idan mutum ya ƙi wani wajibi wanda Allah ya wajabta masa, to ya cancanci uƙubar Allah, ya zaɓar wa kansa uquba ta Allah. Allah ba zai ƙyale shi haka ba, sai ya hukunta shi akan wannan rashin biyayyen da yi. To waɗanda suka kafirta, Allah ya ce to ga makomarsu, salasila, sarƙoƙi waɗanda za a ɗaɗɗaure su da waɗannan sarƙoƙin. Allah Maɗaukakin sarki ce summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. A ɗaɗɗaure su, ku ɗaɗɗaure shi, ku sanya shi a cikin sarƙa wanda yake sarƙan 70 zira'an, zira'i 70. Kuma sarƙa ba irin sarƙoƙin duniya ba, ɗaure kuma ba ɗaurin ɗan adam ba, ba na aljani ba, ɗaure ne na mala'iku. Wai ɗaurin da za a musu da sarƙa, sa'an nan a haɗa da ƙuƙumai a ɗaure hannaye da wuya, don za su gagari Allah ne? Ko idan aka sa su a cikin wutan fita za su yi? A'a, ba saboda wannan ba, saboda a ƙasƙantar da su ne kawai, a wulaƙanta su. Wannan shine dalilin da za a ɗaɗɗaure su, amma ba wai don za su gagari Allah ba. Allah ya ga dama a kama su haka a jefar da su cikin wuta, ramin wuta tafiyan shekara 70,000. Wa ya isa shekara 70? Wa ya isa ya shillo kansa daga cikin ramin tafiyan shekaru 70? Idan aka tona rami gaba biyu kaɗai aka tsoma aka shilla ka a ciki, ka isa ka fita ne? Bare ramin tafiyan shekara 70. To amma ana buƙatar a nuna wa mutane an wulaƙanta su, an ƙasƙantar da su. Saboda haka duk wulaƙancin da kafiri zai maka a duniya, wannan kada ya tada maka da hankali. Don kun ga an kai ga lokacin da aka Aka kama waɗansu bayin Allah aka ɗaɗɗaure su, kafirai suka zo suna fitsari a kansu, suna wulaƙanta su. Wannan duk ba komai ba ne, za su gamu da wulaƙancin Allah. Bal ma idan kaga kafiri yana wannan kafircin nasa, ka tausaya masa, saboda abin da ke jiransa, abin da ke jiransa. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Wa aghlalan, da wa'annan kukumai wa'anda za a haɗo da hannayensu da wuyansu a ɗaɗɗaure. Wa sa'ira, kukumi kamar yadda ake wa kura. Kun san akwai masu wasa da kura ko? Akan sa wani icce wanda zai tokara daga nan zuwa nan, ta yadda kuran bai isa ya waiga hagu ko dama ba. To ire-iren waɗannan itatuwan su ne ake kiransu. Amma wannan misali ne ake ba mu a duniya yadda za mu gane. Amma waɗanda suke na lahiran, sai dai an je lahiran kawai a gansu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa sai dai mu hango waɗanda ake musu su daga can nesa, mu muna cikin aljanna. Allah sanya mu cikin aljanna. Wa sa'ira, daga ƙarshe kuma sai a cilla su a cikin wutar sa'ir. Duk waɗannan abubuwa guda uku, ko da guda ɗaya kaɗai ya isa mutane azaba. Wannan ɓangare guda kenan. Duk wanda zai zaɓi wannan ɓangaren sai ya ci gaba da zaɓa. Innal abrara, waɗanda suke mutanen kirki, zaɓaɓɓun bayi masu ɗa'a, waɗanda suka gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan ni'imar da ya musu da arzikin da ya ba su, ta yadda ya halicce su, tun babu su ya halicce su, ya ba su nau'uka na gaban jiki daban-daban, sa'an nan ya ba su hankali, ya ba su basira, sai ya kawo musu shiriya, sai suka ce sun gode wa Allah, sun karɓi wannan shiriyan, su ne al'abrar. Yashrabuna, suna sha, min ka'sin, na daga waɗansu irin kofuna. Alka'su, kofi wanda yake irin dogayen kofunan nan, za ka ga ƙasansu tsiriri hakan nan, su ne alka'su. Za su rinƙa shan abin sha min ka'sin, daga ire-iren waɗannan kofunan. Kana mizajuha, wato me za su sha? Giya ta aljanna za su rinƙa sha, da kuma irin madara ta aljanna, da zuma ta aljanna, da ruwa na aljanna. Kana mizajuha, wanda yake mahaɗin wannan giyar ko wannan ruwan ko madarar ko zuman, za a haɗa su da wani abu ne. Mizajuha, za a cakuɗa a haɗa. Wannan abun zai zamanto kaman yadda ake sa flavor a kayayyakin sha na duniya, ko ba haka ba? Zai ya zamana yana da wani nau'i na ƙamshi, wani ɗanɗano za ka rinƙa ji. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce a can aljanna idan kana buƙatar ire-iren waɗannan abubuwa, ka nemi aljanna. Wanda za a cakuɗa kafura, za a haɗa shi da kafur. Shi kafur ɗin, waɗansu malamai suka ce wata ƙorama ce ta musamman wanda ake kiranta kafura, tana nan a cikin aljanna. Waɗansu kuma suka ce a'a, turare ne, kamar yadda muka san akwai turaren kafur a duniya. To wannan kafur na duniya an ba mu misali ne na turare, ba yana da ƙamshi ba, amma kafur na duniya ai ba a sanya shi cikin abinci. To wancan kuma na aljannan zai zamanto wani nau'i ne na turare wanda ake haɗa abin sha da shi, saboda wannan abin shan ya ba da ɗanɗano wanda zai gamsar da wanda zai sha. An gane ko? To da wannan kafur ɗin shi ne za a yi mahaɗi na wannan abin sha na waɗanda suke ‘yan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai waɗansu ƙorama guda huɗu a cikin aljanna. Guda biyu suna ƙarƙashin al'arshi, guda biyu kuma daga saman al'arshi suke ɓuɓɓugowa. Waɗanda suke ɓuɓɓugowa daga ƙarƙashin al'arshi su ne wannan yufajjirunaha tafjira. Wannan wata ƙorama ce wanda ake ɓuɓɓugo da ita ɓuɓɓugarwa. Ita tana ƙarƙashin al'arshi, kafur ɗin kenan. Sa'an nan kuma akwai zanjabil, shi ma zanjabil yana ƙarƙashin al'arshi. Akwai kuma Allah ya ce fihima ainani nadakhatan, akwai waɗansu ƙoramu guda biyu waɗanda suke ɗigowa. Su ne salsabil da kuma at-tasnim. Su waɗannan salsabil da at-tasnim su kuma daga saman al'arshi suke bugowa. Shi yasa a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ainan, wato wannan abin shan nasu, kada ka ji an ce maka za a cakuɗa shi da kaza da kaza, ka yi tunanin cewa za a kawo ne A ɗan kofi haka nan a zuba maka ka sha, shikenan, idan ka sha da yawa ashe ya ƙare. A'a, Allah ya ce ainan ƙorama ce mai zaman kanta. Ƙorama ko ruwan ƙorama na ƙarewa? Bai ƙarewa. Don haka ka sha yadda ka ga dama a lokacin da ka ga dama. Wannan ƙoraman yashrabu biha ibadullahi, bayin Allah su ne waɗanda za su rinƙa sha daga wannan ƙoraman. Yufajjirunaha tafjira, za su rinƙa ɓuɓɓugo da ita ɓuɓɓugarwa a duk inda suka ga dama. Ai aljannar ba wai ɗaki ɗaya ba ne, ko kuma gida ɗaya ba ne, ko kuma bene ne guda ɗaya ba. A'a, aljanna wanda ya samu ƙaramar aljanna shine wanda zai samu kamar duniyar nan 10. To kuma kamar yadda kake gani ko a nan duniya aka gina ƙatoton bene hawa ɗaya, idan ka je ka buɗe ruwan famfo za ka samu. Idan ka je hawa na biyu ma haka, hawa na uku ma haka, har ƙarshen benen, ko ba haka ba? To haka nan ita ma aljanna, a duk inda ka je, dan aljanna idan ya ce kawai yana buƙatar giyan aljanna, sai ya ga kawai giya tana bugowa. Yana buƙatar zuma, kawai ga ta nan. Yana buƙatar madara, ga ta nan. Duk abin da kake buƙata kawai kana tunanin kana sha'awar wannan abun, shikenan. Saboda cikin aljanna ba a sha saboda ƙishi ko kuma a ci abinci saboda yunwa. A'a, sai dai kawai ka ji saboda sha'awa kawai. Ka ji yau kana sha'awar naman talo-talo, shikenan, sai ka ga talo-talo gasassa ko soyayya ta sauko maka kawai. Kana sha'awar apple, sai ka gan shi kawai a gabanka. Kana sha'awar lemu, haka nan kawai, lemun kwalba, sai ka gan shi gashi nan kawai. Duk nau'in abin da kake buƙata. Sa'an nan kuma kada a ji ana ambaton giya, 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 a ɗauka man giyar duniya. A'a, giyar aljanna an tanada ta ne, wani nau'i ne na abin sha na 'yan aljanna wanda bai bugarwa, bai sa maye, bai sa kome. Kawai za ka sha saboda jin daɗi, nishaɗi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu aljanna. Wannan duk ana siffanta mana ne saboda mu zaɓi wannan ɓangaren. Kun ga ɓangaren wuta ba a ma tsawaita bayanin ba, saboda ba abin da ya kamata ba a rinka ambatawa ba. Da ba don ya kama dole ba a faɗa don a tsoratar da mutane, a razanar da su ba, kada su rinka kafirci suna sabon Allah ba, da ba za a ambaci labarin wuta ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me zai sa ma Allah ya azabtar da ku? Me zai samu idan ya azabtar da ku? In shakartum, idan kuka gode masa, wa amantum, kuka yi imani. Ba dalilin da zai sa Allah ya azabtar da mu. Ko labarin wutan da ba zai kawo mana ba, inda ba don waɗannan kangararrun bayin ba. Yufajjirunaha tafjira. Ta wai wa'anne ne wa'annan ibadullahi din ne? Ana buƙatar a san ma wa'anne ne ibadullahi. Kamar wani mai tambaya ya tambayi Allah, to wa'anne ne ibadullahi don mu kasance a cikin su mu tafi aljanna? Allah ya ce ai su ne yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna bin nadri, suna shikita alƙawari. Annadru, alƙawarin da za ka ɗaukar wa kanka wanda Allah bai lizimta maka wannan aikin ba, ka ɗau alƙawari za ka yi wannan aikin. Misali, sai ka ce ka ɗaukar wa Allah alƙawari za ka rinƙa azumta kullum ranar Litinin tsawon rayuwanka. In dai ranar Litinin ya zo, in ba mantuwa kai ba, za ka yi wannan azumi. Ka ɗaukar wa kanka wani alƙawari na aikin ibada wanda Allah bai ɗaura maka wannan aikin ba. Ina fata an gane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi alwashin zai ma Allah da'a, to ya shikita wannan alwashin, ya ma Allah da'a. Amma wanda ya yi alwashin zai saba wa Allah, to ya warware wannan alwashin, kada ya saba wa Allah. To idan ka ɗau irin wannan alwashin, to ka shikita. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yufuna bin nadri, suna shikita alwashin da suka ɗaukar wa Allah Maɗaukakin Sarki. Suna shikita irin wannan alwashi. Wa'ansu malamai suka ce a'a, wannan yufuna bin nadri wai masu shikita alkawarin da suka ɗaukar wa Allah za su kaɗaita Allah da bauta, kuma duk abin da Allah ya umarce su za su aikata. Sallah lokuta biyar, azumin, zakka, hajji da makamantansu. Sai aka tambaye su aka ce to menene ya haɗa wannan? Wannan ai aiki ne na wajibi. Me ya haɗa wannan da suna annazu? Suka ce eh, ai kai ɗin da ka zo duniya da farko ba a ce maka dole ka yi imani ba, zaɓi ne aka baka, ko ka yi imani ko ka ci gaba da kafirci, ko ba haka ba?
Yawa, in ma shakira wa in ma kafura, ba Allah ya baka zaɓi ba? Yawa, to kai ka zaɓi kashe ka yi imani, ka zaɓi musulunci, ka zaɓi tauhidi, ko ba haka ba? To wannan zaɓin tauhidin yana haɗe da waɗannan ayyukan. Idan ka zaɓi wannan, kaman ka ɗaukar wa kanka alwashi ne, ka ɗaukar wa Allah alwashi za ka masa ibada na addinin musulunci. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi da sunan annazaru. Kun ga wannan ma bayani wani wanda yake mai gamsarwa. Ala ayi halin, idan ma ka ɗaukar wa kanka aiki ne wanda Allah bai wajabta maka ba, ka wajabta wa kanka, to dai ka shika. Shine sharadi na addinin musulunci. Idan ko baka ɗaukar ba, a'a, waɗancan ayyukan dama da Allah ya wajabta maka, to shikenan ka ci gaba da ayyukan. Idan ka tsaya da su, to kai kana ka ɗau wato mataki ɗaya daga cikin mataki na samun mutum ya zama to daga cikin bayin Allah na ƙwarai. Yufuna bin nazr kenan. Wa yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani yini, kana sharruhu, wanda sharrin da zai bijiro a cikin wannan yinin, mustatiran, wanda yake mai yaɗuwa ne. Ba zai tsaya akan mutum ɗaya ko mutane biyu ba, sai ya game ga mutanen da halittun da suke wannan yinin gaba ɗaya, sai dai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su kaɗai. Allah tsare mu. Shi wannan yinin shine yinin tashin alƙiyama. Abubuwan da suke faruwa a cikin tashin alƙiyama, wahalhalun, in ba bayin Allah waɗanda suke zaɓaɓɓu ba, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya fifita saboda waɗansu darajojin da Allah ya ba su ba, to babu wanda zai isa, ya isa ya kuɓuta daga wahalar ranar tashin alƙiyama, saboda abubuwan suna da yawa. Abubuwan suna da yawa. Allah sa mu na cikin bayinsa na ƙwarai. To don haka mutum ya kasance yana da tsoron wannan yinin, yana daga cikin sharuɗan da zai sa mutum ya zamanto daga cikin ibadullahi, bayin Allah na ƙwarai. Saboda idan kana tsoron wannan yinin, ba zai taɓa baka damar ka rinka aikata ayyukan sabon Allah ba ji ba gani ba. Ko da ko shaiɗan ya rinjaye ka wani lokacin ka aikata aikin sabon Allah, to zai zamanto kana da nafsul lawwama, ko ba haka ba? Ranka daga ƙarshe zai rinka wato zargin ka, yana aibanta ka, yana nuna maka rashin kyautata wanda ka yi. Daga ƙarshe za ka yi istighfari, za ka tuba. Amma duk mutumin da kaga yana ya dukufa a kansa ayyukan sabon Allah a kowane lokaci ba ji ba gani, to wannan mutumin bai tsoron ranar tashin alƙiyama, don bai tunanin mutuwa, bai kawo mutuwa a kusa da shi. Duk mutumin da yake tunanin yanzu ko an jima zan mutu, daga nan kuma Allah kaɗai ya san abin da zai biyo baya, to za ka ga yana kaffa kaffa kan ayyukansa. Da haka mutum ya haɗa ga shi kita alkawari na Allah Maɗaukakin sarki, ga kuma tsoron abin da zai biyo ranar tashin alƙiyama. Sa'an nan abu na uku, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci, in ji Allah Maɗaukakin sarki, ala hubbihi, bisa ga son wannan abincin, miskinan, su ciyar da miskinai, wa yatiman, su ciyar da marayu, wa asiran, su ciyar da waɗanda suke kamammu, waɗanda aka kukkulle su a gidajen yari. Wannan ciyar da abinci, Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi kuma yana da sharaɗi. Idan za ka ciyar, ko za ka ba da tufafi, ko za ka ba da kuɗi, duk waɗannan yana daga cikin nau'i na ciyarwa ne. Abin da ya sa kawai ake amfani da ciyarwa, don mafi yawan abubuwan ana cin su a baki ne, ko ba haka ba? Duk abin da ɗan adam ke buƙata sai ya fara kaiwa a baki, sa'an nan abin da ya rage ya fara tunanin tufafi. Amma idan kana tare da yunwa aka baka kuɗi, za ka je ka sayo tufafi ko za ka sayo abinci? Abinci za ka fara. Da haka aka fara da maganan ciyarwa, amma gida ne ko tufafi ne ko duk ko kuɗi ne, duk abin da ka ba da ana cewa ka ciyar. To a nan sai Allah ya ce at-ta'am, ciyar da abinci, don a bambanta abinci da sauran abubuwa waɗanda ake badawa fi sabilillahi. Shi abinci shi ya fi muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Shi ya sa ma hatta 'yan wuta, ba za ka taɓa jin a cikin wuta ana buƙatar 'yan wuta wasu suna roƙon a ba su tufafi ba, ko a ba su wani abu, amma abinci a'a. Wanada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina min al-ma'i aw mimma razaqakumullah.
Mutanen wuta za su kira mutanen aljanna su ce, ya kai wane da wane, ka tuna a duniya muna tare, muna hulɗa, muna kaza da kaza da kaza, da Allah ka taimaka min, afidu alaina min alma'i, ku kuraro mana da wani abu na ruwa mana mu sha, aw mimma razaqakumullah, ko idan ruwan bai samu ba, duk abin da Allah ya arzuta kawai, ko na abinci ko na komai kawai ku taimaka mana. Ba sa iya haƙuri duk wahalar azabar wutan jahannama, amma wasu suna jin yunwa. To don haka yunwa tana da tasiri akan rayuwar ɗan adam. Don haka ba abin da za ka taimaka wa ɗan adam a lokacin da yake jin yunwa fiye da ka taimaka masa da abinci. Ƙyale mutane a cikin wahalar yunwa da ƙishin ruwa, wannan ba ƙaramar laifi ba ga duk wanda yake da ikon taimaka musu, sawa'un gwamnati ne ko manyan masu kuɗi ne ko waɗanda suke da hali ko sarakuna, duk wanda yake da halin taimakawa al'umma akan abinci da abin sha ya ƙyale su da yunwa, to ya tafka babbar kuskure. Allah tsare mu. Ya zamana kuma ala hubbihi, shi hubbihi ɗin nan wa'insu malamai suka ce akan son Allah. Kayi ne saboda kana son Allah Maɗaukakin sarki, shine dalilin da ya sa ka ba da wannan sadaka, ko kuma a'a, ka ba da ne saboda ka san Allah yana son abin nan da za ka ba da. Wayan suka ce a'a, ala hubbi akan shi din yana son wannan abincin, yana son wannan abincin, ba wai ka ba da ne a matsayin baka so ba, abinci ya lalace ya ruɓe sa'an nan ka ɗauko ka ba da. A'a, kada ka ba da irin wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum ko a wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhi. Kada ku nufashi abin da yake mummuna wanda kuma ba za ku karɓa ba in an ba ku, sai dai idan kun ji kunyar wanda ya ba ku. Ku ce irin sa ne za ku rinka badawa. Tufafi sai ya gama yayyagewa sa'an nan ka ba da, wanda kai ba za ka iya sa ba. An gane ko? Abinci sai ya rube sa'an nan a ce to ina akwai almajiri a nan bashi mana. A'a, ka ba da iri abincin da kake ci, iri abincin da kake ci. Abdullahi Ibn Umar ya yi rashin lafiya, ya dan fara samun sauƙi. Akwai wani nau'i na kayan marmari yana ba shi sha'awa, sai ya aika ya cire dirhami ɗaya ya ba da, aka je aka sayo masa. Aka je ana sayowa, shi wani maroƙi kawai da ya ga an sayo wannan sai ya bi wannan yaron da ya sayo har zuwa kofan gida. Yaro na shigowa gida, shi kuma sai ya tsaya a kofan gida yana cewa, almajiri ne ke bara, almajiri ne ke bara, almajiri ne ke bara. Abdullahi Ibn Umar ya ji, ya ce a ɗauko a kai masa. Aka ɗauka aka je aka bashi. Ya fidda wani dirhamin kuma ya sake ba da, aka je aka sayo kuma. Wannan mutum ya sake biyowa kuma ya zo ya ce, almajiri ke bara, almajiri ke bara. Abdullahi Umar ya ce a bashi. Ala hubbi, yana so. Ya sake fitar da dirhami na uku. Da ya fitar da na uku ya ba matarsa da ta aiki wannan yaro, sai ta gaya wannan mai roƙon ta ce, to wallahi idan ma ka sake dawowa ba za a baka ba yanzu. Haba, kai kawai daga zuwa kaga an sayo kawai sai ka bi ka zo an baka sau ɗaya, ka sake zuwa kuma an baka sau biyu. To idan aka ƙyale ka sake dawowa za ka yi, za ka hana shi samun shi. Mara lafiya yana kwance yana buƙatar wannan abun, shikenan ya yi tafiyarsa. To Abdullahi Umar, wai abin da ake nufi a karantar da mu yut'imuna ta'ama ala hubbi. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya karantar da su, ya nuna musu yadda za su ba da sadaka, kuma hakan ya zauna a cikin zukatansu. Su ba da wannan abincin alhalin suna so, suna sha'awar su ma su ci wannan abincin, amma saboda tausayawa wannan miskin. Shi miskin shine wanda yake mabuƙaci. Abin da ya sa aka kira shi miskin, saboda wai talauci ya tattara shi, ya nannaɗe shi, ya zauna da shi gu ɗaya, bai da komai. Idan ɗan kasuwa ne, sai yana da abin da zai yi kasuwanci ko, to shi bai da abin da ma zai yi kasuwanci, sai dai yana nan yana kawai abin da ya samu falillahi alhamdu, idan bai samu ba kuma shikenan yana nan. To tausayawa ire-iren waɗannan mutane, duba da cewa ba wai don ragwancinsu ba, ba don kasalansu ba, a'a, wani mutumin haka nan Allah zai yi shi, sai ya fita yau ɗin nan yana neman aikin da zai yi a biya shi, ya wuni nema ba zai samu ba, saboda Allah bai rubuta yana da rabo a yau ɗin nan ba, bai da arziki a yau ɗin. Ya za a iya samu? Ya za a iya samu?
To duba da ire-ire, akwai waɗanda Allah ya yi su a haka, to sai a taimaka musu. Amma kuma waɗansu irin waɗanda suke baran kan sai a hankali. Ba za mu ce kada a taimaka gaba ɗaya ba, akwai ganganci, akwai mutuwar zuciya. Shi yasa addinin Musulunci, duk da cewa ya umarci a taimaka wa waɗanda suke mabukata, waɗanda suke roƙo da waɗanda ba sa roƙon gaba ɗaya, sai addinin ya tsawatar kuma ga wanda yake da hali ko yana da lafiyan da zai iya fita ya nema ya samu, ya ƙi ya zauna saboda mutuwar zuciya, kullum sai bara. Addinin Musulunci ya tsawatar muku su. Annabi ya ce ranar gobe kiyama za su zo fuskokinsu babu nama sai ƙasusuwa kawai. Yau ko a nan duniya aka kankare naman fuskar mutum aka ƙyale shi ya fita cikin rana, ya zai ji? Ba wai zai a ƙyale shi haka kawai su zo da fuskoki kawai ƙasusuwa ba azaba ba. A'a, ga rana an kusanto da ita gurgudun zira'i 1, fuska ba nama sai ƙashi. Allah tsare mu. Don haka ai hattara, wanda ya san ya cancanta ya fito ya yi bara, ya fito ya yi bara. Amma wanda ya san yana da lafiyan gaban jikinsa, ko kuma idan ya fito zai iya samun aikin da zai yi a biya shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce gara ka je ka ɗauko igiya, ka je daji ka ɗebo itatuwa ka zo kana saidawa. Wannan ya fi maka sauƙi idan kana ganin kamar haka ƙasƙanci ne, fiye da ƙasƙancin da za ka fuskanta idan ka tsayawa bara. Wannan kenan. Wa yatiman, yatim kuma shine maraya. Maraya duk ɗa wanda mahaifinsa ya rasu, mahaifi ya rasu, wannan ɗan kuma bai kai shekarun balaga ba, to wannan shine ake kiransa maraya. Idan na mace kuma, ko da ta balaga, ita marainiya ce, sai randa ta samu mijin da ya aure ta. In ba haka ba, ita na mace dama ba a santa da fitowa ana gwagwagwa da su ba. Su masu rauni ne, ba za su iya ba, kullum suna buƙatar taimako. Idan ma ba ta samu mijin da zai aure ta ba, sai dai ta zauna a gidan take zaune haka nan kawai, ana taimaka mata. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki, duba da haƙƙin marayu, kowa idan aka ce maraya dai kowa ya san maraya. Yaro ɗan ƙarami, mahaifi ya rasu, to kuma ko yana buƙatar wanda zai taimaka masa. Ina yake da ƙarfin da zai iya samu wa kansa abinci ko abin sha ko tufafi? Don haka Allah ya kwaɗaitar da mu, ya ce mu taimaka musu, mu taimaka musu. Miskinan wa yatiman wa asira. Haka nan kuma al'usara, al'usara su ne waɗanda suke kamammu na yaƙi a zamunukan da ake yaƙi, hatta fa waɗanda suke kafirai. Kun ga wani lokacin kafirai sukan kama waɗansu daga cikin mumine. Idan mumine su suka shiga galaba kuma za su kama daga cikin kafirai. Idan aka zo, kowane ɓangare su koma da waɗanda suke kamammunsu. Idan aka je za a ajiye su. An gane ko? Imma fida'an hatta tada'a al-harbu awzara, ko ya zamana idan aka ga ana buƙatar a ba da kuɗin fansa a karɓe su, to shikenan. A nan Allah yana umarni, idan ma an kama waɗansu mutanen ku na yaƙi, za ku taimaka da wannan dukiyan ku, ku je ku fanso su, ku dawo da su. Idan ku kuka kama abokan gaba kuka tsare su, to kada ku bar su da ƙishin ruwa, kada ku bar su da yunwa. Duk ba su abinci da abin sha yana daga cikin nau'i na sadaka. Wannan fa kafiri ne wanda yake faɗa da addinin Musulunci, amma aka kamo shi aka zo aka ɗaure. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni a bashi abinci da abin sha, ya ce kuma aiki na lada. Ina ga wanda yake mumini, wanda yake musulmi, ya yi azumi ma wataƙila, ka bashi abin da zai yi buɗe baki, Allah kaɗai ya san irin ladan da za ka samu. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. An rawaito wani hadisi, wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, ka taimaka min da abinci, ina cikin tsananin yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ba ni da abin da zan taimaka maka, amma ka je ka nema a wani guri. Ya fita ya je gidan wani wato sahabi na ɗan Madina, Ba'ansare. Ya yi sallama a gidan, ga wannan sahabi yana da zaune da matarsa suna cin abinci. Ya ce, miskinun, miskinun, miskinun. Mabuƙaci ne, mabuƙaci ne, yana buƙatar a taimaka masa da abinci. Sai wannan mata ta gaya miji, mu haƙura kawai mu bashi wannan abinci. Aka haƙura, suka haƙura suka ba da wannan abinci, ya tafi. Washe gari kuma Maraya kuma ya je wurin Annabi haka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, banda abin da zan taimaka maka maraya, amma ka je ka nemo wurin ɗan uwa. Da ya tashi sai gidan wannan kuma sahabi. Yau ma an fara za a ci abinci ko ga maraya ya zo yana bara, maraya, maraya, maraya. Suka tausaya masa, matar ta ce, mun ɗauka kawai mu bashi mu haƙura. Suka bashi suka haƙura. Shikenan aka waye gari kuma sun zauna za su ci kamar yadda wa'ancan dai, sai ga wanda yake kuma kamamme shi ma asir ya zo, shi ma Annabi ya ce masa ba zai iya sa taimaka masa ba, amma ya je ya nema wurin ɗan uwa. Ya je wa'annan mutanen suka bashi. Kun san dama sahabban Madina Allah madaukakin sarki ya yabe su da kyauta, ya yabe su da karɓan baƙi da taimaka musu. An gane ko? Allah madaukakin sarki ce, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. So suna fifita wani akan kawunansu tare da cewa suna buƙatar wannan abun, amma su hana kansu su taimaka wani. Kuma wannan yabon har yau har gobe yana nan akan sahabban Madina, mutanen Madina. Ko yanzu ka sauka Madina, za ka ga karramawa da mutuntawa na mutanen Madina ya bambanta da sauran mutanen duniya kaf ɗinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To, waɗansu malamai suka ce akan shi wannan sahabin ne da ire-iren su Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su. Ya ce, kai, wa'annan mutane ya kamata a ba da labarin su a cikin Alƙur'ani saboda masu koyi su yi koyi da su. Ya ce, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To wannan Allah Maɗaukakin sarki ce wannan yana daga cikin siffofi waɗanda suke bayin Allah na ƙwarai, waɗanda za su sha a cikin wannan ƙorama wanda Allah Maɗaukakin sarki ce mizajuha kafura. To ina ganin sai mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغلهم في أنفسهم. اللهم رد كيدهم في نحورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.